Masu kallo da sauraro mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shirin kamar yadda muka saba a koda yaushe domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau insha Allah za mu fara da jaridar Le Jour, inda shafin ta rawaito cewa an kashe wani kwamishinan 'yan sanda a Marwa yayin da ke gudanar da atisaye. An tsinci gawar Kwamishina Adam Alhaji Muhammad, mukaddashin shugaban hukumar hijira na yankin arewa mai nisan ƙasar Kamaru, da sanyin safiyar jiya Laji. Sai kuma jaridar Mayo Mai Sala a nata shafin ta nakalto cewa a shekarar 2024 gwamnatin Kamaru ta yi asarar biliyan 4 saboda cin hanci da rashawa idan aka kwatanta da biliyan 114 a shekarar 2023. A cewar shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa CONAC, gwamnati ta kwato sama da biliyan 5 daga cin hanci da rashawa a shekarar 2024 sakamakon hukuncin da kotun manyan laifuka ta musamman ta yanke da kuma kadarorin da gwamnatin karɓar bashi ya kwato. Sai kuma jaridar RFI Hausa a nata shafin ta nakalto cewa 'yan Boko Haram sun kashe manoma biyar a Goshe da ke jihar Borno. A jihar Borno da ke Najeriya, manoma biyar ne mayaƙan Boko Haram suka kashe a ranar Asabar a garin Goshe da ke karamar hukumar Gwoza a jihar Borno. Jaridar TRT Hausa a nata shafin ta nakalto cewa sojojin Nijar sun daƙile harin kwanton bauna da tarwatsa cibiyar ajiyar kayayyaki ta 'yan ta'adda. Dakarun na Nijar sun samu wannan nasara ne a jerin samame da suka kai daga 23 zuwa 28 ga watan Agusta a yammacin ƙasar. Jaridar RFI Hausa a nata shafin ta rawaito cewa mutane huɗu ne suka mutu a wani harin dakarun RSF na Sudan. Wani farmaki da dakarun sa kai na RSF suka kai a El Fasher ya yi sanadin mutuwar mutane bakwai tare da raunata wasu 71 a yankin, kamar yadda wata majiyar lafiya ta ƙasar ta sanar a jiya Laji, a daidai lokacin da ƙungiyar RSF ta kaddamar da farmaki mafi muni akan birni da aka yi wa kawanya. Jaridar Aminiya a nata shafin ta rawaito cewa an ƙone wata mata kurmus kan yi wa Annabi batanci a Neja. Yanzu haka ana ƙoƙarin cafke waɗanda suka aikata wannan aika-aika domin gudanar da bincike da gurfanar da su a kotu. Jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta nakalto cewa shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya isa birnin Dakar, inda ya samu tarba daga takwaransa na Senegal Basiru Diomaye Faye gabanin taron tsarin samar da abinci na Afirka na bana IFS Forum 2025. Sai kuma jaridar Leadership Hausa na ta shafin ta nakalto cewa a daren 31 ga watan Agusta shugaban ƙasar Sin Xi Jinping da uwar gidansa Peng Liyuan sun shirya liyafar maraba da cibiyar baje kolin kayayyaki ta Meijian da ke Tianjin don maraba da baki na ƙasa da ƙasa waɗanda suka zo nan ƙasar Sin don halartar taron koli na ƙungiyar haɗin kan Shanghai SCO na shekarar 2025. Za mu karkare da DW Hausa, inda nata shafin ta nakalto cewa Turkiya ta kasa hulɗar kasuwanci da Isra'ila. Turkiya ta ɗauki matakin yanke hulɗa tsakaninta da Isra'ila saboda yaƙin da Isra'ila ke yi a yankin Falastinu. Wannan ne dai karo na farko da ake samun wata ƙasar da ta yanke hulɗa da Isra'ila saboda yaƙin. To madalla, jinjina a gare ka Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, insha Allah muna tare da Alhaji Yayi Barista, tare da shi za mu warware zare da abawa game da waɗannan labarun duniya da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Alhaji Yayi Barista, barka da wannan lokaci.
To, alaikum salam Abdulaziz, barka da sake saduwa wannan lokaci.
Madala, za mu fara da jaridar Mayo Misala na nan cikin gida ƙasar Kamaru, inda take cewa shekarar 2024 gwamnatin Kamaru ta yi asarar biliyan 4 saboda cin hanci da rashawa idan aka kwatanta da biliyan 114 a shekarar 2023. A cewar shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa CONAC, gwamnati ta kwato sama da biliyan 5 daga cin hanci da rashawa a shekarar 2024 sakamakon hukuncin da kotun manyan laifuka ta musamman ta yanke da kuma kadarorin da kamfanin karɓar bashi ya kwato. Aljiya Barista, mece ce mahangarka game da sha'ani dai Na cin hanci da karɓar rashawa a nan ƙasar Kamaru. Ka san Kamaru sosai, kuma ka san yadda ake tafiyar da harkoki, musamman kasuwanci da kuma musamman ma ɓangaren gwamnati, ko in ce jami'ai na gwamnati, domin wannan labari na nuni da cewa kamar ita wannan hukuma tana wato ƙoƙari a ɓangaren ta. A shekarar da ta gabata gwamnati ta yi asarar kuɗaɗe wanda ya kai biliyan 4 idan aka kwatanta da 2023, inda wato ainihin wannan biliyan 100, wannan biliyan 114. Me kake gani game da al'amari na cin hanci da karɓar rashawa a nan ƙasar Kamaru? Me za ka yi cewa a kai idan ka duba ko aka yi la'akari da tafiyar da ake a yanzu, Alhaji Barista?
To, abu na farko dai, Abdulaziz, cin hanci da rashawa a ƙasan Kamaru ko kuma a ce a ƙasashenmu na Afirka abu ne wanda yake ya zama ruwan dare gama duniya, gidan kowa akwai sa. Amma abun da wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ƙididdigan da ta fidda na wannan shekara, wato na ƙasan Kamaru, abun yana nuna cewar wato yanda ƙasan Kamaru, yanda jami'an gwamnati suka lalace a wajen wato cin hanci da rashawa. Yau ko ta kowane ɓangare a ƙasar nan, yau idan baka ba da cin hanci da rashawa ba, ba za ka samu abun da kake buƙata ba. Wani abun za ka ba da cin hanci ne ba don kana so ba, don a biya maka buƙatanka. Domin har an riga an saba ma da jami'an gwamnati, middin mutum yana son abu sai ya riƙe masu wani abu domin ainihin wato ya ba su domin su yi mashi abun da ya ga dama, abun da yake so. Haka zalika in aka koma maganan ɓangaren gwamnati, misali ɓangaren gwamnati ko ɓangaren 'yan kwangila ko harkokin ayyuka na ƙasa, shi yasa kake ganin ƙasan ba ta ci gaba, tana tsaye cak. Idan ka ɗauka misali hanyar nan da ake yi nan ta Duwala, ta nan ta hanyar Yasan nan, daga nan cikin gari ka ɗauka tun daga gaba da Elif nan kaɗan, Deuxième Rond-point nan, izuwa Yasa, izuwa har zuwa Dibamban nan. Idan ka ɗauka yau shekara nawa ake yin wannan hanyar, ɗan quelques kilomètres, kilomita kaɗan ne. Shekara nawa ana yin wannan hanyar? Idan ka ɗauki irin hanyoyin nan, projet-projet suna nan da yawa. Idan ka ɗauki ainihin ayyukan da gwamnati ta yi lancer, wato abubuwan ba sa tafiya. Idan ka duba, kai bincike kuma cin hanci da rashawa ne. Mafi akasari za ka samu kamfanonin da suke gudanar da wannan aikin, wala Allah wanda suke kula da wannan ministry na ayyukan ɗin, wala Allah kamfanonin nan ba su ware masu ko ba su ba su kason da suke buƙata ba, kuma shi yasa ba su fidda kuɗin da ya kamata a yi aiki ba. Ko kuma a'a, sun biya kuɗaɗen, an biya kuɗaɗen, wato ɓangaren masu kula da aikin sun ci rabonsu, shi yasa ba su da ikon da za su matsa ma kamfanoni domin su ci gaba da ayyukan ɗin, su yi aiki a cikin gaggawa, su yi su ƙare. Ka gane? To wannan yana ɗaya daga cikin wato matsalolin da ƙasa take fuskanta. Kuma middin cin hanci da rashawa yana ci gaba da ƙaruwa ƙasa, ƙasa tana ƙara ci baya. Kuma duk duniya babu ƙasan da take ci gaba da cin hanci da rashawa. Idan ka duba ka ga ƙasashen da suke yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya wanda suke da gaske, idan ka duba ka ga sun ci gaba fiye da yadda ake tsammani. Misali, ka ɗauki kaman ƙasar China. Ƙasar China tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu yaƙi da cin hanci da rashawa da gaske, a bayyane, a zahirance, ba da baki ba. Idan ka duba ƙasar North Korea, Korea ta Arewa, kaga su shi wannan kawunsa ma ya rataye ko kawunsa ma ya harbe akan cin hanci da rashawa. Idan ka duba misali, kaga ka ɗauki ƙasar Rasha misali, ko ƙasar Amerika misali, duk ƙasashe ne, ko India, duk ƙasashe ne wanda suke ƙoƙari suke yaƙi da cin hanci da rashawa. To idan ka kwatanta ka ga yadda suka ci gaba, ka gani ba, North Korea ƙaramin ƙasa ce, ba wata babbar ƙasa ce ba, bata kai ma ƙasan Kamaru ba, bata kai ma kusa rabi za a ce na ƙasan Kamaru. Koriya ta Arewa ba wani girma sosai take da shi ba, wanda yake muna da ƙasashe da yawa a Afirka wanda suka fi Koriya ta Arewa. To amma menene, idan ka duba ka ga irin ci gabanta, hatta na ita kanta Koriya ta Kudu ma, ka gani ba? To amma a ƙasan Kamaru, shi yasa kake gani muke buƙatan canji a Kamaru. Babu wanda zai faɗa a ji. Shugaban ƙasa bai san abin da yake faruwa a ƙasan nan ba. Shugaban majalisar dattawa bai san abin da yake faruwa a ƙasar nan ba. Haka zalika Jibrin Cavaye, shugaban majalisar wakilai, duk ba su san me yake tafiya, menene me yake tafiya a ƙasar nan, ba su sani ba. Idan ka duba ka ga waɗanda suke amfani da su suke tafi da gwamnatin ɗin, to su ne kuma yawanci wa'annan mutanen ɗin su ne ainihin wato za ka samu wato suna da hannu a cin hanci da rashawa. Sai dai kawai ba za a bayyana su ba, sai dai a bayyana waɗanda suke ƙananan mutane. Kamar ministan ayyuka, kamar prime minister,
Domin budget gwamnati take fitarwa.
Shi ne nake gaya maka, misali idan ka ɗauka yanzu, misali idan kaman ya sunan shi Ngoh Ngoh nan, kaman misali a ce in za zai sa ido.
Sakataren fada.
Sakataren fada, domin in ka kula shi ne ma mai tafi da ƙasar. Ngoh Ngoh shi ke tafi da ƙasar. Idan ka ɗauka ka ɗauki shi ministan ayyuka na ƙasa gaba ɗaya, idan ka ɗauki ainihin wato akwai manya-manyan ministoci waɗanda suke manya-manyan ministoci guda biyu ko guda uku nan waɗanda suke su ne za ka ga su ne suke tafi da ƙasar. To misali middin idan har ba a ba su suka ci ba, to ka tabbata cewar ba su cire kuɗi ba. Shi yasa ƙasan tana nan a tsaye, tana nan a ba abin da yake tafiya ƙasan nan.
Duk cin hanci da
Cin hanci da rashawa ne tsaye da ƙasan nan. Shi yasa yau a ƙasan Kamaru ko kana tafiya ko kana wannan, muna yawo a ƙasan nan mun sani, ba wanda zai gaya mana ƙasan nan. Ko a ina, daga nan Duwala ka je har Kusure, daga nan ko me ka ɗauko, in dai ba Allah ya saka wani wannan ba, wallahi na gaya maka, jami'an tsaro, police, gendarme, waye waye waye, douane, custom ɗin nan, na ce maka da yawa yanzu a Kamaru nan suna shiga douane domin su samu kuɗi, domin su samu kuɗi, domin su ne akan border, su ne suke kula da wannan. Da sun zaran sun kama kayanka, kawai ka biya su. Idan ka biya su, maimakon a je a yi custom duty, a yi kaza kaza, in ka biya su ko wannan a ƙarƙashin aljihunsu ne, ya su barka ka tafi. Ya za a ce gwamnati ta samu kuɗin shiga? Kowa da kowa na ce maka ya zama ɗan cin hanci da rashawa yanzu. Ko kai ko ni a ƙasar nan yanzu in ina so a yi mani wani abu, ko a nan Duwala ko wani, in dai ɓangaren gwamnati ne, dole wanda zan je in gani dole riƙe mashi abu, dole in san me zan je in bashi. Saboda menene? An riga an zama haka. Domin ina ga in na je hannu biyu ba za a yi man abun da nake buƙata ba. Kusan kowa ya zama haka. To ya zama dole ne a samu shugaban ƙasan da zai zo ya canza wannan tsari, da zai zo ya canza ma 'yan Kamaru tunani, da zai zo, domin ba wai jami'an gwamnati kawai suke da cin hanci da rashawa ba, gaba ɗayan mu 'yan Kamaru a corruption muke, a cin hanci da rashawa.
Ita hukuma da kanta ai mata kwaskwarima ko ta CONAC?
Bari in gaya maka, ita kanta hukumar
ta ƙasa, kasancewa ta ƙasa akwai amfani?
Ita kan ba wani amfani, ita kanta hukumar.
A idan tana aiki, ka lissafa ƙasashen da
Ina gaya maka, ai baka san matsalar ba, Abdulaziz. EFCC, CONAC, wace wace wace, masu yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasashen mu Afirka, mafi akasari su kansu 'yan cin hanci da rashawa ne. Mafi akasari su kansu 'yan cin hanci da rashawa ne.
Idan na fahimce ka, to a rayu kenan ba wannan hukuma ne, Barista Yaya.
Shi yasa na ce maka ba ana buƙatan gwamnati da za ta sa ido, gwamnati da za ta yi kwaskwarima, gwamnati da za ta kawo canji al'amarin. Saboda menene? Ba wai rashin su ba, kaga su ɗin kansu 'yan ci yaƙi da cin hanci da rashawa, su kansu a cin hanci da rashawa suke. Domin menene? Ai ba kowa suke kamawa ba. Duk wanda suka kai ma hari, duk wanda suka kai ma hari, in yayi masu dumus shikenan. Duk wanda suka ya ga suna hararan shi, in ya nemi babban ya liƙa mashi shikenan, magana ta ƙare, sai a kauce a bar shi. Ai wanda aka raina ne ma ake kamawa. Wanda ko a Najeriya haka ne, wanda aka raina ake EFCC take dira a kansa. To shi yasa muke buƙata a ƙasar nan, ake buƙatan canjin gwamnati. In aka samu canjin gwamnati, wala Allah a samu wani sauyi, wani irin sauyi na guguwan tafiya, a samu wani irin sauyin da za a samu canji a ƙasar, yadda za a samu a ga wala Allah abubuwa su canza.
Za mu ci gaba da RFI Hausa. Jaridar ta rawaito cewa 'yan Boko Haram sun kashe manoma biyar a Ngoshe da ke jihar Borno, wato a jihar Borno dai da ke Najeriya. Manoma biyar ne mayaƙan Boko Haram suka kashe a ranar Asabar a garin Ngoshe da ke karamar hukumar Gwoza a jihar Borno. Ta wannan dai gashi nan, Barista Yaya, kuma al'amari na Boko Haram da har ila yau ana ci gaba da wannan dai al'amari na manoma biyar ne suka rasa rayukansu, kuma ana batun manoma za a iya san ko kuma makiyaya cikin waɗanda su ma suna daga cikin waɗanda suke fuskantar wannan ƙalubale. Akwai ƙungiyar Miyetti Allah da muka sani, wacce ita ma har ila yau ta daɗe tana kira ga gwamnati da a samar mata da mafita ko a bata ma damar ta kare kanta da sauransu game da al'amuran da suke fuskanta na ta'addanci da kuma kashe-kashe da abubuwa da makamantansu. Waɗannan manoma aka kashe, to makiyaya su ma dai suna daga cikin tawagar da suke rasa rayukansu.
Duk wanda yake a yankin da ake fuskantar matsala, babu wanda ya sha, ba makiyayi ba, ba manomi ba, ba mafarauci ba, ba masunci ba, mai kama kifi ba.
Mafi akasari sun fi fuskantar ƙalubale.
Duk waɗanda suke a wani yankin da ake irin wannan fitinan ɗin, duk wanda ko waye yake a wannan yankin ɗin ba zai taɓa sha ba. Ƙaramar hukumar Gwoza ƙaramar hukuma ce wanda idan ka ɗauka Gwoza, Konduga, ƙananan hukumomi ne wanda suka fuskanci hare-haren Boko Haram fiye da yadda ake tsammani. Kuma Gwoza tana ɗaya daga cikin wato manyan local government da suke a waje-wajen birnin Maiduguri, wanda ainihin wato aka tara 'yan gudun hijira masu ɗimbin yawa zamanin guguwan yaƙin Boko Haram da ta watsar da Maiduguri. Haka zalika ita kanta Gwozan ɗin sai da Boko Haram suka watsar da ita, daga baya ne ainihin wato Gwamna Zulum ya dawo da ita.
Idan ka ɗauka ka duba yankin tafkin Chadi, ISWAP wanda a wannan yankin ne aka kama shi ɗan Muhammad Yusuf kwanan a ƙasan Chadi da makarabansu. Idan ka duba su Abu Mus'ab Albarnawi wanda yake tsohon kwamandan su wanda aka kashe a zamanin Shekau, su guduman nan sun yi abin da suka ga dama a wannan yanki a tafkin Chadi, kuma su ne suka ƙware wajen kisan manoma da masunta a wannan yankin din. Idan ka duba ka ga su ne yanzu suke ɗan numfashi fiye da yankin Sambisa. Boko Haram ɗin da suke a Sambisa tun bayan da aka kashe Shekau, to wannan Boko Haram ɗin kusan za a iya cewa lagon su ya riga ya karye ƙwarai da gaske fiye da yadda ake tunanin. Shekau kuma dama 'yan laccan ne su suka kashe Shekau, su Abu Mus'ab Albarnawi tare suka mutu da Shekau a Sambisa. To kaga idan ka duba kaga Boko Haram fa har zuwa yanzu Boko Haram ana tsammanin baƙo ya tafi, amma yana bayan gari. Ƙalubale ne ga gwamna Babagana Umara Zulum, duk da gwamna ne wanda yake Jarumi ne, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Yana ƙoƙari ko?
To amma ya kamata a ce jami'an tsaro, ko da yake shi bayi da iko da soja, bayi da iko da rundunar tsaro ta a jihar Borno, to amma yana da kyau ya kasance cewa Civilian JTF ɗin nan da suka yi uwa suka yi makarbiya wajen fatattakan Boko Haram daga cikin birnin Maiduguri, to shi su wa'annan yana da ikon da zai kara musu ƙarfi, ya kamata ya kara musu ƙarfi. Kuma manoman nan abun da zan yi kira gare su, gaskiya ne dole ne a yi noma, amma in ya kasance cewa zai zama salwantar rayuwa a irin wannan yankin da suke, ya kamata a ce su nemi ɗaukin gwamnati, domin mafi akasari akwai inda gwamnati ma ta ce kar su je, kar su yi noma. Akwai wani lokaci da aka kashe manoma kusan 30 da wani abu, ina ga bara ne in ban manta ba, Boko Haram din a wannan lokacin a tafkin Chadi ne, an ce masu kar su je, wai har da soja ma, sojojin wannan yankin suka ce kar su, manoman nan kar su je wannan gonakin nasu domin akwai Boko Haram a waje. Kuma da suka je, Boko Haram suka yi masu ƙawanya, suka kashe na kashewa har suka tafi da wasu a wannan lokacin. Boko Haram karewanta sai dai Allah. Duba ganin cewa a babban nasara ce Chadi ta samu kwanan nan, kuma ina tabbatar maku janyewan sojojin Chadi a yaƙin Boko Haram ya ƙara ta'assara ainihin wato Boko Haram a yankin tafkin Chadi. To ya kamata a ce gwamna Zulum su yi ƙoƙari, gwamnatin Najeriya su haɗa da ambassador Najeriya da yake a N'Djamena, ya kamata su gana da Muhammad Debi. Sojojin Chadi suna da babbar gudunmuwa da suke bada a yankin tafkin Chadi, domin su ne mayaƙan wannan yankin din. Yankin tafkin Chadi sun yaƙi Boko Haram fiye da yadda ake tsammani. To ya kamata a ce Najeriya ta haɗa kai da Chadi sosai domin su ga yadda za su yi su kawo nasara, musamman a wanda suke a tafkin Chadi, domin suna yin abin da suka dama kuma suna nan a nan. Yawwa.
Madala, za mu ci gaba da TRT Hausa. Ita nata shafin ta ce sojojin Nijar sun daƙile harin kwanton bauna da tarwatsa cibiyar ajiyar kayayyaki ta 'yan ta'adda. Dakarun na Nijar sun samu wannan nasara ne a jerin samamin da suka kai daga 23 zuwa 28 ga watan Agusta a yammacin ƙasar. To wannan dai babbar nasara ce, domin labarin na nuni da cewa ba iya ma wannan daƙile wannan harin suka yi ba, Alhaji Abbas, akwai babura da dama waɗanda an gano, kuma ba karo na farko ba ne dai za mu ya mu ce ko, musamman a lokacin wato Tchiani na wannan ƙasa, dakarun sun gano babura da dama da bindigogi akalla biyu na AK-47 a wannan samamin da suka kai tsakanin ranaku dai 23 zuwa 28 ga wannan wata na Agusta. Me zaka cewa kan dakarun jamhuriyar Nijar, wanda wannan gagarumar nasara ce ko za mu ya mu ce da dukkanin kalubalen da dai ake fuskanta a ɓangaren tsaro, musamman wannan yanki na Sahel? Me zaka cewa kai, Alhaji Barista?
Abunda rundunar sojan Nijar ta yi abu ne wanda yake za a yaba masu, kuma abunda ake buƙata su fara yi ne tun da wuri. Ni ina gani ma sun makara. Ƙasashenmu kamar irin su Kamaru da Najeriya da Niger wanda suke da 'yan ta'adda a dazuka, kamar su Niger, mafi akasari 'yan ta'addansu a Sahara suke. Yaƙan wannan 'yan ta'addan ba zai zama masu da wahala ba fiye da misali kamar Kamaru, 'yan ta'addan Bamendan nan, Ambazonian nan. Kamar misali a Najeriya a ce Boko Haram ko kuma 'yan kidnappers ɗin nan za su iya cewa ko zai iya zamanto musu wahala, akwai kwazazzabai, akwai duwatsu, akwai itatuwa. Amma duk da haka yanzu duniya ta ci gaba, ai soja ba zai je ya ci gaba ya ta hawan dutse yana sauka ya bi ɗan ta'adda ba. Yanzu duniya ta ci gaba, da na'ura za a iya yaƙan ɗan ta'adda, za a iya harbin shi, za a iya wannan ɗinsa.
Kaga ita Nijar musamman a wannan yankunan su desert ne, Sahara ne. Idan kaga irin fotunan su da suke yawo, za ka ga babu itatuwa, ga yashi ne, sai irin ƙirya. Akwai wata bishiya da ake kiranta ƙirya mai wanda take da ƙayan nan.
Inda 'yan ta'addan suke rayuwa.
Kaga, yauwa, kaga irin bishiyoyi, yawanci bishiyoyin ma ba su da ganye, su ne ake kira da ƙirya. To kaga irin wannan, wai wannan haka shine dajin, kaga sai ciyawu busassu, itatuwan ma za ka ga ɗanyu ne, amma za ka ga itatuwan kamar busassu ne. To babu wato inda 'yan ta'addan wato irin za su maƙale ko su ɓoye, wato har yanda za su ba sojoji wahala, ka gane ba? To ya kamata a ce sojojin Nijar su ƙara ƙaimi. Abun kunya ne a ce 'yan ta'adda suna kai ma sojoji farmaki, su kashe, su kashe, su kashe. Sun daɗe zamanin Muhammadu Bazoum, Abdurrahman Tianin nan, an kashe sojojin da ba a kashe su ba a shekara 10. Ainihin wato a mulkin Muhammadu Isu ko Muhammad Bazoum, an kashe sojoji fiye da yadda ake tsammani, kuma kwanton ɓauna ake masu, hari ake kai masu. To kaga ya kamata a ce yanzu su farka, tunda sun fara farkawa, sun fara kai farmaki sansanonin 'yan ta'addan nan, su yi amfani da na'urorin zamani da satellite da kome da kome, su san inda suke, su kai masu farmaki ta sama ta ƙasa. To irin wannan mafarauci ne zai je neman zomo a daji, ba wai zomo ne zai zo ya neme shi ya same shi ya kashe ba. Kai soja, ku sojoji, ku ne za ku je farautan 'yan ta'adda, ba wai 'yan ta'adda za su kawo maku hari ne ku kare kanku ba. Kowane lokaci ya kamata a ce sojoji a ce suna fita operation, kamar wasu sojoji da aka bullar, ko da yake Nigeria Army ne, wai Operation Hadarin Daji, Operation Damisa, Operation Kwanton Ɓauna, Operation Niya.
Operation Niya.
Kaga hudun nan, Operation Damisa, Operation Hadarin Daji, Operation Kwanton Ɓauna, Operation Niya. To duka sunayensu ba su yi kama da aikin da suke yi ba. Operation Hadarin Daji ko Operation Damisa, ya kamata a ce Damisa da Hadarin Daji, ya kamata a ce tun dare da rana a ce suna tunkaran cikin dajin nan da dabbabobinsu, suna bin ɗan ta'adda duk inda suke, lungu da saƙo, suna farautansu. Operation Niya, ba su da niyan ɗin, inda sun yi niyya sun ga damar yakan 'yan ta'addan nan da sun gama da su. Operation Kwanton Ɓauna, sai ya kasance 'yan ta'addan ne suke masu kwanton ɓaunan, ba su ne suke masu ba. To kaga ya kamata a ce jami'an tsaronmu, tunda har suna yaƙi, sun ɗauke a wannan kuma su yaƙi, ya kamata a ce su rinka tinkaran, su rinka bin 'yan ta'addan nan. A haka haka za su ƙare da su, amma ba su jira su kawo masu hari su kare kansu, ko su kai hari wani ƙauye, su kai ma talakawa hari, su je su, bayan sun gama ma ɓannan su sun tafi tukuna za ka ga sojoji sun zo suna barazana, ina suka yi kaza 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 kaza. To kaga wannan duka ba ci gaba ba ne. Amma sojojin Nijar sun yi ƙoƙari, amma ya kamata a ce su ci gaba da wannan, kuma su ci gaba da fita farauta. Zaman bariki da bacci, soja, kaga soja da tumbi, kaga soja da ƙaton jiki, kaga no, ba soja ba ne. Bai kamata ba a ce soja ya zauna a ofis yana ta shan AC ba. Ku fita da kuma shi yasa sojojin Chadi wallahi suke burge ni. Sojojin Chadi kana gani ana yi masu kallon jahilai wanda suke ba su da ilimi, ba su da kaza kaza, amma sun fi masu ilimin iya aiki.
Akwai zuciya.
Wato su abun wato a zuciya yake. Su ba sa jira komanda ya ba su umarni in dai ga ɗan ta'adda, in dai ga ɗan ta'adda. Lokacin da aka kai su Bana Fanai, 'yan Boko Haram da aka kama su a tafkin Chadi, aka kai su kotu zamanin Deby, aka kai su kotu, alkali yanke masu shekara goma sha nawa, na manta ɗoriyan, a Torotoro, gidan yarin su na Torotoro. Suna fitowa, wani jarumin soja, wani matashi ya ce, "Me yake faruwa?" Aka ce yanke masu hukuncin za a kai su Torotoro. Sai ya daga bindiga kawai, pau pau pau, ya harbe su a nan take a gaban kotu. Ya ce, "Tukunna ba mu gina gidan fursunan Boko Haram a Chadi ba da saura, ba za a kai dan Boko Haram Torotoro wajen barayin awaki, barayin kaza, a barayin kaza, wasu an kai su fada ne, wasu kaza ne, a ɗauki dan Boko Haram a kai shi Torotoro." A nan ya kashe su. Ya ce tukuna sai ran da aka gina gidan fursuna na Boko Haram musamman tukuna za a kai su can. To kaga wannan shine jarunta, wannan kuma shine ake buƙata. Su tunkaran su suke, Boko Haram suna kabbara, sojojin Chadi na kabbara, Boko Haram da rawani, su ma da rawani, haka suke, haka kuma suka fatattaki Boko Haram a Lake Chad. To haka ya kamata a ce sojojin Nijar su ci gaba da irin wannan aiki, yawwa.
Jaridar RFI Hausa ita ta ce a nata shafin mutane bakwai ne suka mutu a wani harin dakarun RSF na Sudan.
Wani farmaki da dakarun sa kai na RSF suka kai a El Fasher ya yi sanadin mutuwar mutane bakwai tare da raunata wasu 71 a yankin, kamar yadda wata majiyar lafiya ta ƙasar ta sanar a jiya Lahadi, a daidai lokacin da ƙungiyar RSF ta ƙaddamar da farmaki mafi muni a kan birni da aka yi wa ƙawanya. Alhaji Barista, al'amari na Sudan, kamar yadda wato kowa da kowa suka sani, har ila yau dai yaƙi dai na ci gaba da kunno kai. To amma kuma a daidai irin wannan ƙalubale kuma ƙasar take ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikinta da kuma al'amari na more rayuwa da sauransu. A kwanakin baya dai labaru suka tabbatar, suka yi nuni da cewa mutane akalla 500,000 ma sun koma ƙasar. A yanzu haka dai ana gani kamar ana ta komawa, a halin kuma wannan labari na tabbatar da cewa 'yan RSF ƙarƙashin Muhammad Hamdan Dagalo suna ci gaba da cin karensu babu babbaka. Kenan babu sa'insa ko babu wato ko jituwa zan iya ce tsakanin dakarun waɗannan guda biyu, janar-janar biyu na wannan ƙasa ta Sudan. Amma a haka ake ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Wani tsokaci za ka yi akan wannan al'amari?
In ba manta ba, ina ga Abdul, ya sunan shi, Abdurrahman Al-Burhan ne ko?
Janar Abdurrahman.
Da shi, ya sunan shi?
Dagalo.
Muhammad Dagalo. Idan ka duba ka ga mutane biyun nan su ne zaman lafiyan Sudan. Kullum ina faɗa, mutane biyun nan idan suka yi rungumi zaman lafiya, suka yi sulhu tsakaninsu, Sudan za ta zauna lafiya. Mutane biyun nan idan suka so Sudan ta tarwatse ta zama tarihi, Sudan za ta tarwatse. To suka tarwatsa Sudan. Mutane biyun nan idan suka haɗa kai, masu riƙe da makamansu, idan suka jagoranci sulhu, suka haɗu, suka zauna teburi ɗaya, suka yi sulhu domin ƙasar Sudan ta ci gaba, za ta zauna lafiya. Idan ka duba ka ga Sudan, South Sudan, Sudan ta Kudu, lokacin da aka cire ta zamanin Albashir, sun fuskanci irin wa'annan ƙananan ƙananan matsaloli. Daga baya Sudan jenge, daga baya ainihin wato sai suke ganin yanzu su ne masu zaman lafiya. Albashir ya kwashe shekara da shekaru yana mulki zamanin Sudan, ba wanda zai je Sudan ya ce bai ji daɗin ƙasar Sudan ba.
Haka ne.
Sudan birnin ilimi, Sudan da'iran ilimi, duk wanda ya san Sudan ya san ya Sudan take da daɗi da hubza da abubuwa. To amma yau Sudan ta zama abun tausayi. Yau ɗan Sudan ne ke gudun hijira a ƙasan Chadi ko a ƙasan Libya ko a ƙasan makwabtan ƙasashe. Yau ɗan Sudan arewa ne yake gudun hijira a South Sudan, a Sudan ta Kudu. Mutanen da kuka ce ba kun su bayi ne, mutanen da kuka ce su ba za ku zauna da su, mutanen da su ma suka zo suka ce ba za su zauna da ku ba, suka balle suka zama abun tausayi, yau ku ne kuke gudun hijira a ƙasar su. To, janarorin nan guda biyu, idan har ana so Sudan ta zauna lafiya, to ya kamata a ce su rungumi zaman lafiya. Yaransu ne suke kai wannan hare-haren. Middin
Ta yaya za su rungumi zaman lafiya, Alhaji Barista, su biyu?
Yarjejeniya za su yi.
Ƙasashe da dama sun yi ƙoƙarin shiga tsakani.
Wato ai wanda an so a shiga tsakanin su, ai an so zaman lafiya ne. Ka gane, an so zaman lafiya ne. Inda ba a so zaman lafiya ba, da ba wanda zai shiga tsakanin su. An so a shiga tsakanin su domin su yi sulhu, shine kawai. Ai sulhu ne aka shiga tsakanin su domin su yi. Middin ba su zauna lafiya ba, su yi sulhu ba, za su taɓa zaman lafiya ba. Kullum abin nan yake faɗa kenan. Abdurrahman Al-Burhan janar ne wanda yake yana ɗaukan kansa shine shugaban ƙasa. Haka zalika shi ma wancan yana ɗaukan sa shine shugaban ƙasa. Kowa yana da inda yake jagoranta.
Haka ne.
Kuma suna da matasan da suke ɗauke da muggan makamai. Kai, bari in gaya maka, wani harin ma da matasan nan 'yan bindigan nan suke kai, wani lokacin ma su kansu jagororin ba su sani ba. Domin yau makamai sun yaɗu a ƙasar Sudan, kowa ya zama mai bindiga, kowa ya zama ɗan ta'adda. Ka gani ba, yau da zaran ta haɗa ka da mutum sai ya bindige ka kawai, ba ruwansu. Domin su Sudanin da Chadiyawa mutane ne wa'anda suke, ni na zauna a cikinsu, mutane ne wa'anda suke halinsu da zuciyarsu daban take. Kuma duk wanda ya sha ruwansu, Sudan, Chadi, wallahi ya yi shekaru ya sha ruwansu, shi ma za ka ga yawanci za ka ga mutum shi ma ya zama zuciyarsu su ma kamar suke. Domin mutane ne wa'anda suke ba sa ɗaukar raini, mutane ne wa'anda suke wato, me ake kira, a tsakanin su ma ba sa da wannan ɗin kansu, ballantana wani. To ka ga ƙasar Sudan, yana da kyau ya kasance cewar ƙasar Sudan ta zauna lafiya, amma menene, guda biyun nan su ne zaman lafiyan Sudan, kuma su ne wargaza Sudan, su za su wargaza Sudan. Idan Allah ya taimake ƙasashen duniya ko makwabta su shiga tsakani da makwabta da ƙasashen duniya, har yanzu ban ga abin da ita wannan banza ƙungiyar take yi ba, wai wanda shi, ya sunan shi, ɗan Chadin nan yake jagoranta da kuma ainihin wa Ƙungiyar Tarayyar Afirka.
Tarayyar Afirka.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka nan har yanzu me take yi akan matsalar Sudan? Wani ƙoƙari ta yi, wani jajircewa take yi akan yadda Sudan da za a yi ta zauna lafiya? Ƙungiyar Tarayyar Afirka, ƙasashen nan ba abun da ƙungiyar nan ta yi. Yau inda ƙungiyar nan za ta haɗa kai, ƙasashen Afirka za su haɗa kai su tunkari Sudan har sai Sudan ta zauna lafiya, wallahi janarorin nan biyu sun shirya. Dukkan su su yanke alaƙa da Sudan, su
Sun yi ƙoƙari a farko, abin bai yi tasiri.
Wato ba inda sun dage, ai ba wani tasiri, ai su ma manya ne. Inda sun dage sun san yadda za su yi, su sun san yadda za su daidaita ƙasar. Ai mutane biyu ne.
Haka ne.
Za ka samu wasu ƙasar yanzu suna goyon bayan wannan, wasu kuma suna goyon bayan wannan. Shine matsalar ɗin ai. Yawwa.
Za mu ci gaba da Aminiya, wannan ɓangaren addinin Musulunci ne. Na gani wannan labari inda jarida take rawaitowa cewa an ƙone wata mata ƙurmus kan yi wa Annabi ɓatanci a Naija. Yanzu haka ana ƙoƙarin cafke waɗanda suka aikata wannan aika-aika domin gudanar da bincike da gurfanar da su a kotu. Alhaji Barista, wannan al'amari dai ya rikide, kuma al'amari dai na wato ainihin ɓatanci ne ga fiyayyen halitta. Wannan dai ba karo na farko ba ne dai ake fuskantar makamancin haka a ƙasar tarayyar Najeriya. To ita wannan matar, kamar yadda labarin ya bayyana, ta kasance tana sayar da abinci ne. To wani dai daga cikin kwastomanta, a cikin dai wato raha da barkwanci dai yake cewa zai aure ta, haka dai kamar da wasa da wasa. Ita kuma ta ɗauka dai a yadda ita ta ɗauka, kuma ta furta wasu kalamai yadda wasu dai daga wannan waje suke ganin kamar kalamai ne da suka ci karo da addinin Musulunci, kalamai ne wato na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya kai ga aka yi mata ɗan karen duka har aka ƙona ta ƙurmus. To dai idan aka duba ɓangaren addini kam ya halarta ko addinin Musulunci idan mutum ya furta kalamai a yi wato ainihin kashe shi, a wato hukunta shi akan abin da ya faɗa akan Annabi Muhammad. To amma ita wannan matar, idan aka duba kuma ɓangaren doka musamman a cikin ƙasa, Alhaji Barista, na ɗaukar mataki akan hannu, wanda wasu ƙasashe da dama, ko in ce ƙasashen ma duniya, doka dai bata wato ba ma wani damar ɗaukar mataki a hannunsa ba. To amma kuma idan ya jibanci addinin Musulunci, a taka dai manufar, Alhaji Barista, wace irin shari'a ce ta fi cancanta, ta fi dacewa akan wannan matakin da aka ɗauka kan wannan matar? Ba fa karo na farko ba ne ko?
To, abu na farko, yana da kyau mu musulmai da muke zaune da wa'anda ba musulmai ba, mu san irin alaƙan da za mu yi da su.
Komiya.
Wani abun za ka ga mu muke janyo wata maganan da za su furta wata magana. Kaman wannan. Addinin Musulunci mu ya koya mana ɗa'a da iyayen da za mu yi zamantakewa da wanda ba musulmai ba.
Haka ne.
Abu na farko. Abu na biyu, su fa wannan mutanen ba wai sanin annabin suka yi ba, ba sanin Allah suka yi ba. Kai yanda ka ɗauki annabi, su sun ɗauke shi kamar ni da kai ne. Ko ba haka ba?
Kamar mutum ne kamar kowa.
Ba su san mutuncinsa ba, ba su san wane ne ba. To a daidai lokacin da kake da alaƙa da mutumin da bai san wane ne wanda ka fi ko ka fi girmamawa a duk duniya a komai naka a rayuwa ba, to yana da kyau kai wannan mutumin ka san irin alaƙan da za ka yi da shi. Ka gani ba? To abu na farko kenan. Abu na biyu, yau kotunanmu a Najeriya na shari'ar Musulunci da na wane ne wane ne, duk mafi akasari idan an kai ƙara kotu a irin wannan matsalar ɗin, ba a yanke hukuncin kisa ko a yanke hukuncin abin da ya dace a kai. Addinin Musulunci mu ya koya mana dama wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hukuncinsa kisa ne. To sai a duba a ga ta ya aka yi mutumin nan ya bi ya zagi Annabi. Me ya janyo ya bi ya zagi Annabi?
Hujjar kuma.
Ka gane?
Ingantacciyar hujja ita ma
Ya bi ya zagi Annabi. Ka gani ba? To zai iya yiwa su ba su san ainihin wato hakan ɗin ne, ba su san wane ne Annabi ba. Ba su san girmansa ba, su san darajansa ba. Ba su san Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai mutum, ba su sani ba. Ka gane? To sai ya kasance cewar sai muka janyo, sai kana magana da irin wa'annan, sai ka faɗi, yanzu sai aka ce ko annabin naka ma kaza. Kai kuma ka ce subhanallah, ya zagi Annabi. Shikenan, ya zagi Annabi sai kisa. To kaga wannan, irin wannan abubuwan ɗin, to zai iya kawo mana wato me ake kira yaƙi ko kuma rashin zaman lafiya yadda zai ci gaba a ƙasashenmu. Kwanakin baya Ko shekaran bara an kashe wata ɗaliban jami'ar Sokoto, Deborah.
Deborah.
Lokacin da aka kashe ta, ai an yi abubuwa sosai ko a kudancin Najeriya.
Sosai.
Ka gane? To sai a duba a ga cin kashe Deborah me ya biyo baya? Yes, hukunci jinin su ya halatta, hukunci ya
'Yan uwanta su ma sun ce dama ba za su bari ba wannan lokaci.
lokaci. Hukunci ya tabbata a kansu, ka gane ba? To amma mafi akasari misali, malamai da yawa suna maganan cewar ya kamata mu yi taka tsantsan, mu san irin maganar da za mu yi da irin wa'annan mutane ne. Ka gane ba? Mu mutunta annabinmu, mu mutunta annabinmu a gabansu. Ka gane ba? Kuma mu san irin lafuzan da za mu yi da su, domin su ma su san irin lafuzan da za su maida mana. Ka gane ba? Abin da ya faru a jihar Neja, na karanta labarin tun shekaran jiya ina gani. Sun jejjefe ta, sun yi mata har sun kashe
ta. Halin yanzu dai hukuma na bincike, barista, na gano waɗanda suka yi wannan
aika-aikan. Gwamna Umar Bago ya yi maganan cewar ba
su yi daidai ba. Domin gurfanar da su a gaban kotu.
Za a nemo su. To ai wanda suka kashe Deborah, ya me aka yi da su? A ina suke? Ai ba wani abun da, ba wani gurfanar da su a gaban kotu za a yi, ba wani abun da wai a hukunta su ko waye, babu. Sun kashe ta, sun kashe banza. Ka gane ba? Sun kashe banza. To amma menene, idan muka duba muka ga mu musulman Najeriya misali, kashe su wanda suke zagi annabi, kashe su da ake yi, shin ya zama darasi akan wasu? Ina Neja, ina Sokoto? Bara aka kashe Deborah. Ka gane? Neja, Sokoto makwabta ne, kamar Douala Yaoundé ne. Ka gane? To ya aka bai zama izina a gare su ba? Saboda ba su san wane ne annabi ba, ba su san girman annabi ba. Yanda a musulmanmu muke da jahilai, ka gane ba? Muke da jahilai, ba su san musulunci ba, ba su san ma darajar annabi ba a musulmanmu. To haka za ka ga su ɗin ma suke da manyan jahilan ɗin, wanda idan ka je sun yi maka kwaɓa ko menene ma mutum ba zai iya ci ba. Ka gane ba? To ni ina gani ya kamata a ce mu ne za mu yi taka tsantsan, domin da wuya ka ga arnan nan sun fito a kan titi suna zagin annabi. Ka gane? Tsakanin su ne da mu musulman fira take kawowa fira, sai mu tsokane su. In muka tsokane su muka gaya musu wata magana, to su kuma maimakon ramawa abun ya yi mana zafi, su ce ko annabin naka ma kaza. Ka fahimta? To a irin wannan debate ɗin ne, irin wannan abubuwan ne su ce ko annabin naka ma kaza ne, ko kuma ko annabi Muhammadu naka ma kaza ne. Ka gane ba? To a irin wannan ne za ka ga, sai ka ga irin wannan wajen an samu matsala. To yana da kyau a ce mu idan muna fira muna magana da irin wa'annan mutane, mu san wani irin mu mutunta annabinmu, mu san wani irin lafazi ne za mu rinƙa yi da su, domin mu daina janyo abin da za a zagan mana annabi. Ka gane ba? Mu daina janyo abin da za a zaga mana annabi. In an zage shi kuma, wanda ya zage shi mu kashe shi, wanda in mun kashe shi kuma yan uwansa su ma su ce za su kashe namu a inda suke. Ka gani ba? Ka ga wannan matsala ce.
Mu mun yarda da Yesu, mun yarda da nasu. Shine dai yawa ba su yarda da namu. A nan matsalar take yawa. Ko ba ranar da wani Bahaushe zai fito wataran kai tsaye ce zai zagi annabi
Isa. Ina gaya maka jahilci ne yake kawo wannan. Ai su ɗin jahilci ne. Ba su san ma darajar shi annabi Isan ba, balantana kuma su san wanda suke bin, suke cewa suna bin addinin sa, balantana shi addinin musulunci ne. Ka gane ba? Wannan gaskiya babban matsala ce, ya kamata a ce mu ne za mu rinƙa kiyayewa.
To madalla, Allah dai ya rufa asiri kuma Allah ya sa wato ainihin a gane ga baki ɗaya. Godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu, a nan za mu dasa aya duba ga yanayin lokaci. Godiya ta musamman ga Alhaji Yaya Barista ga waɗanda suka saurare mu a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye, Adamu Sadu injiniya, ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Sadu muka gabatar da wannan shirin, da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu. Muke ce da ku, ku huta lafiya a gidajenku, sai gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.